Ya ku 'yan Najeriya, ku farka ku amsa kiran Najeriya domin mu taimaki ƙasarmu ta haihuwa. In riƙe ƙasata cikin soyayya da riƙon gaskiya domin gudunmuwar da shugabanninmu 'yan kishin ƙasa suka fara badawa. Kada ya zama abin banza, mu yi aiki da zuciya ɗaya da girmamawa a gare ta, domin ta zamo ƙasa ɗaya mai 'yanci ga kowa tare da zaman lafiya.
Wannan shine takin da kowane ɗan Najeriya ke alfahari da shi, domin kuwa akan girmama wannan take, akan bar duk irin abin da ake yi ga masu kishin ƙasa zarar sun ji wannan tambari. Tun dai a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960 ne aka danka tutar 'yancin Najeriya a hannun 'ya'yanta. To sai dai kan miƙa wannan mulki, turawan mulkin mallaka sun buƙaci 'ya'yan Najeriyan da su zaɓa ma kansu tutar da za ta dace da ƙasarsu ta Najeriya. A wannan lokaci ne aka baiwa ɗalibai da kuma sauran masana daman zana tutar da za ta daidai da 'yantacciyar ƙasar Najeriya. Kowa dina ta nuna nashi bajintar. A nan ne wani ɗalibi mai suna Tayo Akinkomi da ke karatu a kwalejin fasaha na Norway da ke ƙasar Amurka ya yi koda ta sa tutar tun daga can ƙasar Amurka mai alamar kore da fari da kore. Bayan masana da kuma waɗanda aka samu alhakin zaɓar tutar da ta dace da Najeriya suka zaɓi wannan tuta a matsayin tutar Najeriya. Bayan tantance tutoci har kimanin guda 223. Ko da yake wannan tuta ta Michael Taiwo da ya aiko tana da alaman tauraro da kuma wata a cikinta a tsakiyar farin, to amma bayan tantancewa sai masana suka buƙaci da a cire waɗannan alamomi guda biyu. A ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960 ne aka sauke tutar ƙasar Burtaniya, inda aka ɗaga tutar 'yancin Najeriya mai alamar kore da fari da kore. Kore na nuna alamar noma da kuma kiwo, yayin da farin da ke tsakiya ke nuna zaman lafiya, farin ciki da kuma kwanciyar hankali. An dai haifi Michael Taiwo Akinkunmi ne a unguwar Awo a jihar Ogun. Michael Taiwo dai ya sami kyauta a hannun turawan mulkin mallaka har na fan 100. Wannan ya sa a kowace rana ta 1 ga watan Oktoba, Najeriya kan yi bikin tunawa da wannan rana ta samun 'yancin kai. A wannan shekara ma ta 2021, Najeriya na ci gaba da yin shagulgula na bikin wannan rana na samun 'yancin kai. Kowane ɗan ƙasa dai kan ɗaukaka ƙasarsa ne da yin alkawari kamar yadda 'yan Najeriya sukan yi nasu.
Na ɗauki alkawari ga ƙasata Najeriya in zamo amintacce, mai biyayya da gaskiya, in yi wa Najeriya aiki iyakan ƙarfina, in tabbatar da haɗin kanta da kiyaye mutuncinta. Ya Allah ka taimake ni.
Usman Shehu Shagari da Gasa, Allah ɗaya gari bambam.